Kotu ta ba da umarni ɗora wato Ibrahim Ishaku bisa ga dalilin cin kuɗin marayu wanda ya ci a shekarar 2023. A EFCC sun kai masa hari, sannan kuma an samu an kama shi. Bayan haka kotu ta ba da umarnin cewa a ɗora shi wato a gidan yari kenan, gidan koyon gyaran hali. Saboda haka jama'a a daina cin wato dukiyar marayu. Maimakon a ce an baka dukiyar marayu ka riƙe musu amana, sannan kuma kai ka dawo kai ne kuma mai dukiyar marayu. Ubangiji Allah ya sa mu gane, Allah kuma ya sa mu dace. Saboda cin dukiyar marayu ba abu mai kyau ba ne. In ka ci yau, gobe za ka biya. Ubangiji Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya gyara wato zukatanmu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.